Akwai waɗanda suna yin azumi amma ishirwar banza suke yi. Azumi yana nufin kamewa ne, kamewa daga ci, kamewa daga sha, kame baki daga surutai da gulmace-gulmace da maganganu na batsa na banza da yi da mutane da yin ƙarya, duk sai mutum ya kame wannan azumin sai kai lafiya. Yawan surutu, yawan maganganu, musamman lokacin da ake cikin azumi, yana da haɗari ga azumin mutum. Sannan ku daɗa kiyayewa dangane da raya sunnoni da Annabi ya karantar da mu idan ana azumi, kamar yin buɗe baki da wuri, da zarar lokaci ya yi a sha ruwa, kar a yi jinkiri, kuma da yin addu'a a lokacin buɗe baki. Addu'ar da aka yi ta a lokacin buɗe baki, Allah baya juyar da ita. Kuna ta rubuto takardu kuna neman a yi muku addu'a, ga kuma lokacin addu'a kuna ciki, shine yin addu'a lokacin buɗe baki. Allah yana karɓan addu'a. Haka lokacin sahur lokaci ne mai albarka, ana so a yawaita istighfari da karatun Qur'ani a wannan lokaci na sahur da an gama, kuma a yi addu'a. Ku kula da sallar tarawihi. Galibin ku kuna zaune a gida, ba kwa zuwa masallaci, to kar ki ɗauka fa an ɗauke miki nauyin sallar tarawihi, sallar asham. Manzo Allah yana cewa man qama ramadana imanan wahtisaban, duk wanda yayi tsayuwar ramadana, yayi sallar asham, yayi sallar tarawihi yana mai imani da neman lada, to Allah zai gafarta mai zunubinsa gabaki ɗaya tas. Sallar tarawihin nan kaɗai tana yafe zunubin mutum duka. So kar ku yi sakaci, wacce take da masallaci a kusa da ita ta nemi izinin mijinta ta rinka zuwa masallaci don a samu a yi sallar a nitse a kan lokaci, kuma a samu addu'o'i da liman yake. Haka tahajjudi ma an samu dama a fita a je a yi sallar, in kuma za a yi a gida shi yafi a zauna a gida a yi in za a iya yi. Amma galiban sallar gidan shedan yanzu sai ya lalata abin, sai sa a yi ta bacci ko kuma yara su hana a yi sallar ko na makamancin wannan. To kada ki sakaci ki rinka fashin tarawihi da asham. Ba zuwa makaranta ba, ana ta zuwa karatu kullum, ki rinka tarawihi. Lokaci ya wuce da za mu yi sakaci yanzu a rayuwarmu akan addini. Yanzu bara a nan majalisin akwai wanda da su muka yi wannan tafsirin, amma yanzu duk suna kabari. Haka ne ko ba ka bane? Da yawa ɗalibanmu da suka rasu, wallahi da yawa da su muka yi azumin nan, irin yadda kuke zaune a nan kuke sauraron karatu, su ma haka. To ke ma ba mamaki baɗiwar haka ba ke. Ki ƙoƙari ki shuka alheri, ku yawaita yin sadaka. A azumi ana son yin sadaka. Sadaka ɗan abinci ne, a'a ƙosai ne aka toya, a'a kunu ne za a rinka yi ana ba wa maƙota, a'a ruwan sanyi za ki rinka siya na ₦200, na 100, ki sa masa kankara ki aika masallacin unguwarku, Allah zai baki lada. Kar ki jira wai sai mijinki ya baki, nemi naki kawai ki yi. A kabarinki daban, kabarinsa daban. A'a dibino ne za ki saya kina aika wa mutane ana ci a masallaci, akwai lada. Taimakon marayu, ana so a rinka taimakawa maraya da azumi. Taimakon talakawa gajiyayyu, duk wannan ayyuka ne da ya kamata mu yawaita yi. Uwa uba kuma da karatun Alƙur'ani. Alƙur'ani, a yawaita karanta Alƙur'ani, ana saukewa aje a dawo, saukewa aje a dawo. Malamai suna riwaya aka ce Imamu Shafi'i a wata ɗaya a Ramadana sai ya sauka 60. 60 kenan, yana nuna kullum sau biyu yake saukewa. Kai, ai wannan karatun ya isa, yawan karatun ya isa. To kun ji bayin Allah kenan na ƙwarai. To mu yanzu a dage ma a yi sau kaza ma yana gagara. Shedan duk ya hana mu. Wacce bata haddace Qur'ani ba ko bata iya karatu ba, ta rinka yawan saurara. Kai ko alamtara kike da shi, ki ta maimaita ta daga nan zuwa nasi. Kada ku yi sakaci. Ina ba ku shawara ku kula da waɗannan abubuwa. Hatta mace mai al'ada, kace ai al'ada nake yi, ni ba ruwana da karanta Qur'ani, a'a ni ba ruwana da istighfari. Har da al'ada kike ibada, zaki yin ibada ki. Ko mai ahlari cewa yayi illal juz'a minhu, wani ɓangare na Qur'ani, izu 10, izu 20 zaki iya karantawa. Karki ce kina al'ada ba za ki karanta Qur'ani ba, akwai haɗari ƙwarai da gaske.
Wannan ta ce, malam, assalamu alaikum, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya bada lada. Mai gidana ne yake yin aikin soja ko ɗan sanda kuma yana nesa. Muna so ka taya mu kuma ka taya shi da addu'a, Allah ya sa ya dawo gida lafiya, Allah ya dawo mana da aikinsa gida. To Allah ya taimake ki. Wannan mijinta ne soja ne ko ɗan sanda, yana can wata duniya. Dama duk wacce ta aure soja ta aure ɗan sanda, ai ita ma sai ta zama soja da ɗan sanda, sai haƙuri, sai inda aka kai shi. To haka al'amarin yake. To amma dai kowa da irin matarsa. Wasu matan suna da haƙuri, suna da jurewa. Matar soja ko ɗan sanda sai ta yi wata 6, shekara ma bata gan shi ba, sai dai ta jin alert kawai. Yawa, in suna samun kuɗi akai akai ba sa magana. Idan kuma kuɗi baya zuwa, to za a ta turo malamai takarda ta addu'a. So muna fatan Allah ya dawo mata da mijinta kusa da ita, ko kuma ki tattara ki bi shi inda yake. A barikin soja ma akwai gidan mata, sai dai in a Sambisa yake ko an kai shi garin Boko Haram. Wannan kam ina baki shawara kar ki yadda ki je, ki zaman ki je can su ta bugawa. In Allah ya dawo miki da shi shikenan. Allah mana afuwa. Wannan ta ce, malam, yaya azumi, yaya gajiya? Lafiya kalau. Me hukuncin macen da ta sha magani don ta tsayar da al'adarta saboda kar ta sha azumi? Ba laifi in al'adar ta tsaya ta ta azuminta. Daman al'adar zuwanta ne yake lalata azumin ai. Zuwan al'adar ne yake lalata azumin. In dai al'adar bata zo ba, azumin ta yana nan. So amma wasu malamai suna cewa da mace ta tsaya akan yadda Allah ya yi ta da ya fi mata, ba sai ta sha magani ba. To amma in har ta sha ɗin, azuminta ya yi, babu laifi. Kamar mace ne da za ta je umra sai ta sha ƙwaya na maganin da zai hana al'ada, ta yi umrar ta lafiya ko aikin hajji, shi ma aikinta ya yi, bai taɓa mata aikinta ba. Sai dai ana iya samun matsala wani lokacin sai al'adar ta rinƙa wasa saboda an sha magani. Wannan baiwar Allah ta ce, Allah ya ƙara wa malam lafiya da ilimi da basira. Tambaya ta anan shine, wani irin matakai ya kamata mutum ya ɗauka wajen ladubbar neman aure a musulunci? To ke kan ba neman ki ake yi ba, to ko saurayin za ta gaya masa ko? Na farko dai, kada mutum ya shiga harkar aure in bai shirya wa auren ba, kuma ba a shirya za a yi shi akan lokaci ba. Da mazan da matan gaba ɗaya. In kin san ba yanzu za a yi miki aure ba, ki daina soyayya. To soyayya ga yarinya ƙarama da take makaranta, bata kai munzalin aure ba, ko iyayenta ba su shirya mata aure ba, yana lalata rayuwarta ne, kuma fitina ce. Yakan sa mace ta lalace, ta ta tunanin miji, alhali kuma lokacin aurenta bai yi ba. Kuma ana samun wannan. Wata rana je wa'azi wani ƙauye, naga wata yarinya yar tsur da ita, yar ƙarama, wai zance ake da ita. Na ce, yanzu wannan yarinyar mai ta sani? Sai a ce wai ai tun suna ƙanana suke zance. Wannan ba daidai ba ne, kuma akwai fitina a ciki. In za a yi aurenta tana ƙaramar, to shi kenan. Amma ba aurenta ba a shekara 5, 6, wani fa cewa ya bugo min waya, wallahi ma na taimaka mun da addu'a, na gamu da asara. Na ce, me ya faru? Wai shekararsa 10 yana jiran budurwarsa, shekara 10 ya zauna yana jiran budurwarsa, kuma daga baya ta zo ta juya masa baya, wani ya aure ta. Na ce, maganinka me ya kai ka ga tarin mata da yawa, wata 2, wata 3, wata 5, rabin shekara, shekara 1, ka gama komai a kai maka matarka gida, ka zo ka zauna kana hira da yarinya shekara 12 saboda rashin hankali. Sun gama tsiyaye shi, iyayenta sun tsotse shi, ya duk abin da ya samu ya ƙi ya taimaki uwarsa, yana taimakon wannan yarinya, ta je kuma ta auri wani. Maganin maza kenan. In ka samu budurwa mai shegen wayo, tana jan kuɗi a hannun namiji sama da yadda uwarsa take jan kuɗi a hannunsa. Sun ƙware sosai. Yanzu yanzu za ta sheme Ni kam dai wallahi kaza ma nake so. Sai ya sayo, bayan sati ɗaya, sati biyu kuma ta daɗa karɓa. Ya sai mata waya irin wayar da bai sai wa uwarsa ba. Kai, yanzu akwai saurayin da zai ba wa yarinya wayar da shi bai isa ya riƙe ta ba, amma wallahi zai sai wa budurwarsa wayar da ta sai tasa sau nawa. Ubansa bai da wayar hannu, amma yarinyarsa budurwa ya sai mata wayoyi kala kala. Ina za ku yi albarka? Ya je kasuwa ya darje ya sayo atamfa mai muguwar tsada wa yarinyarsa budurwarsa, amma uwarsa tana nan tana fama da nicin wax, yar wax ɗin nan ta 700, ita kuma an sai mata ta 7,000. Ya za ku yi albarka? Ko mutum ya zo ya gama wahala kuma ya zo bai aure ta ba. To ina ba da shawara akan wannan.